Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda
cikin ruwan sanyi da wani salo na kisa mai kama da siddabaru ta ƙwace komai daga wajena, gidana, mijina, ɗana. Kowa cewa yake Jidda kamar ke ce kika haifi Samir. Shi kansa yaron akwai shaƙuwa mai girma tsakaninsu saboda yadda take shagwaba shi. Sai da wani lokacin abin yana min ciwo don abubuwa da yawa da ya kamata a ce ta kwaɓa masa ba ta kwaɓa masa. Ina tsoron kada ya lalace, shi kuma mahaifinsa idanunsa ya rufe da soyayyarta, baya ganin ba daidai ɗinta ba, komai ta yi daidai ne.
A nan ne muka tsaya. Mai sauraro, biyo ni domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa.
A sanne a sanne Jidda ta fara fiddo min da munanan halayyanta muraran fili a fili, bayan ta tabbatar da cewa ta ƙwace komai ya koma hannunta, sai dai fa a bayan idanun kowa, daga ni sai ita kaɗai take gwada min wannan fuskar. Ni kaɗai, ni da mata irina ne kaɗai za su fahimci irin jahannamar da nake ciki, don kowa ya banta yake, kowa cewa yake na dace da abokiyar zama. Jidda ba ta butulci irin na sauran mata ba, ba ta butulcin da aka zatar mata za ta yi ba. Da yawa kan tambaye ni me yasa nake rama bayan ban rasa komai ba. Wasu kawai sai dai na bi su da murmushi, saboda duk yadda na so yi musu bayani ba za su gane ba, ba za su taɓa fahimta ba, ba za su gane kuncin da zuciyata take ciki ba. Cikin wannan yanayin rayuwa ta dinga tafiya da mu, yau fari gobe tsimma. Tuni Jidda ta yi aminai masu bata shawara, cikinsu babu kamar Hajiya Shuwa, wadda na jima da sanin cewa hatsabibiya ce, kusan da gudunmuwarta kuma yake sake wanzuwa, yake daɗa taɓarɓarewa cikin gidan. Ita ma yarinyar mace ce, kusan sa'ar Jidda, sai dai a sannan ita yaronta guda ɗaya Fawaz. A haka irin wannan rayuwar ta haifi Najuwa. Tsirar shekaru 3 ta sake haifan Jawahir. A haka nake haƙuri nake zaune, ina duba abubuwa masu yawa, ina duba cewa komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ashe ƙaddarar tawa mai tsawo ce, ashe ban yi komai ba cikin tafiyar ƙaddarata. Domin kuwa shekara ɗaya tal da haihuwar Jawahir na sake samun wani cikin, shi ma dai mai wahala kamar wancan. Ni kaɗai nake wahala ta, ni da Zuwaira da Harira, amma a gaban idanun mutane kuwa, ciki har da Rashid, tsinke Jidda ba ta bari na ɗaga. Abin ya zame min jiki, ba baƙona ba ne don ta ƙware wajen iya wannan. Kwatsam rana tsaka ina zaune da wani yammaci sai ga Rashid ya faɗo min a fujajen. Jidda na biye da shi a baya cikin tashin hankali tana ƙoƙarin riƙe shi tare da neman ya tsaya, amma yana ƙwacewa yana sake yin gaba. Ina zaune a inda nake ban motsa ba har ya iso gabana. Waye uban wannan cikin na jikinki? Ita ce tambayar da ya jeho min, tambayar da ta ruɗa ni har na miƙe tsaye ba tare da na sani ba, saboda ban taɓa kawo fitar irin wannan tambayar daga bakin Rashid ba. Kowane irin zama kuwa muke, na maida masa da amsar cewa ba shi da uban da ya wuce shi. Sai ya jefa min takardar hannunsa wadda ban iya ɗauka na duba ba, shi ma bai iya tsayuwa na duba ɗin ba, ya shiga bayanin. Tun bayan buguwar da na yi watannin baya da suka shuɗe aka yi min gwaji wanda bai fito ba sai cikin satin nan, suka kuma shaida min akwai jijiyoyina da suka taɓu wanda ba zan sake samun haihuwa ba sanadiyar haka. A ina kika samu wannan cikin? Maganar ta sanya jiri ya ɗebe ni ya maida ni kan kujerar da na tashi a kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na dinga maimaitawa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya kuma bar min gargaɗin cewa lallai na nemo masa uban cikina. Wannan shine abin da ya kusan tarwatsa rayuwata ya kuma kai ni kabari tun Jidda bata gama shirin kaina ba. Cikin gidan ya zame min tamkar sansanin yaƙi. Duk wani sauran farin ciki da walwalata da nake tattali gaba ɗaya suka yi nasu waje. Babu mai kusanta ta da zuwa inda nake, hatta da su Biba, duk da cewa su ɗin da Harira ba su yarda ba, don suna biyo dare su zo su ganni su kuma kawo min abinci don ba na iya ci. Jidda kuma bata damu a bani ba. A sannan na yi burin akwai isassun kuɗi a hannuna, da babu shakka sai dai a waye gari a ganni a Sudan cikin mahaifata, waɗanda ba su san halin da nake ciki ba. Sakamakon ɓacewar wayata lokaci guda sama ko ƙasa, ni kuma ba fita nake ba a sannan. Ko lecturing ɗin da nake ban iya zuwa saboda azabar ciwo da ya haɗu da gagarumin baƙin ciki. Duk wannan yanayin.
Ni da Hafsa muke karɓar takaicin. A haka ma ina ɓoye mata wasu abubuwan ba ta sani ba, saboda bana son na ɓata kwakwarar alaƙa da kuma dangantakar da ke tsakaninta da ɗan uwanta, wanda dama tun auren su da Jidda yau shiri gobe faɗa, kuma duka a kaina ne. Ya kuma koka da hakan shi kansa kan cewa ina shiga tsakaninsa da 'yar uwarsa. A irin wannan yanayin ne wata rana ina zaune na gama rubuta kan wani mummunan furuci da Jidda ta min daren shekaran jiya, makomata da kuma hasashen abin da zai zo ya same ni nan gaba muddin na ci gaba da irin wannan rayuwar. Gidan babu kowa, don ko dama Samir yana nan zan ga yana yawan kallo na, amma ya ki zuwa inda nake. Abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sake kassara min ruhina. Gani nan ni ba mutum ba, ni ba mutum mutumi ba, na fice daga kamannina. Ina tsaka da tunani na ga inuwar Jidda saman kaina. Gabana ya wata mummunar faɗuwa da ban taba jin irin ta ba akan Jidda sai rana. Tun ranar da na sanyo kafata cikin gidan nan, zuciya ta ke gaya min na zo inda zan huta, na zo inda zan yi kuɗi ni ma, na zo inda rayuwar talauci za ta ƙare min. Daga ran da na ido huɗu da mijinki, na sake tabbatar wa kaina na samu mijin aure, duk da cikin da na yi sau biyu aka cire min, wanda baƙin cikinsa ya kashe kakata da ke riƙona. Abun kunya da gudun talauci ya sa na kasa komawa garinmu. Cikin farar sa'a kika tsince ni, na gode da halaccin da kika yi min. Kar ki ɗauka na yi amfani da sihiri ne zalla wajen zama dukkan abin da na zama cikin gidanki. A'a, kissa ta fi magani aiki. Kina da kiyaye sallolinki da yawan ambatan sunan Allah ko da zama zaki ko tashi. Na tabbatar wannan kaɗai zai iya maida na hannun agogo baya. Hakanan sihiri ba shi da tabbas, don haka na zaɓi tsarmashi kaɗan a guraren da na gaza juyawa na ɗan wani lokaci kafin na maye hikimata da basirata a gurbin wajen. Ina mai baki haƙuri da dukkan abin da zai biyo baya. Zan miki alƙawari guda ɗaya. Ladan halaccin da kika min, zan bar ɗanki ya rayu, amma ba miki alƙawarin irin rayuwar da kika tsara masa ba. Na gaji da ganin ki cikin gidana, Raihana. Na yi aiki tukuru na tsawon lokaci, na yi juriya, na kuma yi haƙuri. Ya kamata ki matsa ki bani waje haka nan. Albishir guda ɗaya da zan miki shine ba zan kashe ki farar ɗaya ba, amma zan miki ɗaurin rai da rai irin wanda alƙali yake wa mai laifi. Daga wannan ta fesa min wani abu wanda ya sanya ni ficewa daga hayyacina, na kuma taka da ƙafafuna na laluba hanyar ficewa daga gidan. Ina yi ina ganin sanda aka sauke Samir daga makaranta cikin ƙaramar mota da babansa ya siya masa, ya mallaka masa, ake kai shi makaranta da ita, wanda da ɗaurin bayan Jidda aka siya masa motar. Ina yi ina jin sanda yake kwala min kira. Ganin ban waiwaye shi ba ya sha gabana, na ji bana son duk wani shamaki da zai tare ni daga fita waje. Na sa hannu na yage shi na jefar gefe, duk da zuciyata ba ta son aikatawa, amma kawai ji ne ina son na aikata ɗin. Babu mai gadi, babu wasu masu tsaron ƙofar gidan, haka shi ya bani damar fita ba tare da wani tarnaƙi ba. Ina fita na ci karo da wata mota mai baƙaƙen gilas tsaye ƙofar gidan, tamkar dama suna jiran fitowar tawa ne. Suka kama ni suka sanya ni cikin motar. Ban buɗe idona ba sai cikin wannan ɗakin da muke ciki a yanzu, wanda na gaza tantance ina ne, sai bayan wani lokaci da na fara jiyo iface-iface da maganganun zararru, sai kuma bayan wani lokaci da aka fara ɗirka min alluran da suka fara jirkita min kwanyata da wasu alluran da suka matsantawa cikin jikina ficewa. Cikin lokaci kaɗan gaba ɗaya na daina fahimtar komai, na daina gane daidai da ba daidai ba. Da zarar allurar da magungunan suka ɗirka min ya sake ni, suna fuskantar hakan sai su sake danna min wasu. Na rasa waye silar kawo ni gidan, wani laifi na yi? Duk sanda suka zo su yi min nakan dage da roƙonsu akan su bar ni. Ni lafiya ta ƙalau, ni kaɗai na san irin azabar da nake ji. To amma sai na ga ko a jikinsu burinsu su aiwatar da abinsu su fice. Tunda aka kawo ni mutum uku ke shigowa inda nake, kuma har yanzu da nake wannan magana su ne dai, babu canji. Ban gane wanda ya kawo ni ba sai bayan shekara guda, sai ga Jidda. Ranar da ta zo sai na ji sanyi a raina. Na yi tsammanin cewa ta zo ta fitar da ni ne daga inda nake ɗin, amma maganganun da suke yi ya tabbatar min da cewa wannan ƙaddarar da ta same ni ita ce sila. A gabanta aka haɗa alluran da suka fi ƙarfi na aka danƙara min, tun ina iya ganin ta da idanuna dishi-dishi har duhu ya mamaye. Sai surutunta da take ba su umarnin cewa a ƙara yawa da ƙarfin alluran da ake min, ba ta son duka wani hankali da ya saura a jikina ya ci gaba da aiki. Daga haka muryata ta soma cakuɗe min, na dinga jin kamar ana ihu saman kaina, alamar allurar sun fara min aiki. Tun daga randa Ta ba da umarnin suka matsa ƙaimi kamar yadda ta ce, sai na daina ganewa gaba ɗaya. Tsawon wasu shekaru ban san wace ce ni ba, amma iko da hikima ta Ubangiji, duk ranar ta zo kawo min ziyara ina ganewa, duk da zan ganta ne kamar irin a mafarki saboda rashin wadataccen tunani da aka hargitsa min shi. Tsawon shekaru masu yawa ina cikin wannan ukuba a wannan kurkukun da bana ganin kowa sai mutum uku. Ban sanya aka yi ba, cikin wani dare cikin bacci na mai kama da mutuwa na ji kamar an tashe ni, kamar an ce tashi ki sallah cikin sautin tsawa.
Ina farkawa na ganna a nan, na soma bin ɗakin da kallo, ina tuna wasu abubuwa da suka faru da ni. Ina ganin su kamar cikin dogon barci mai cike da mafarkai. Na dinga taɓa jikina, ina son na ji a kabari nake ko a duniya nake. Idan a duniya ne, ta yaya na farka cikin hankalina? Ya aka yi hankalina ya dawo jikina? Ruwan da na gani a gefena na jawo, wanda ba tantama shi nake sha. Na ɗaura alwala duk da bani da tabbacin tsarkin jikina da na ruwan. Na fuskanci gabas na dinga salloli. Ban ji na gaji ba tsawon lokaci kafin na zauna ina hutawa. A nan gyangyaɗi ya fisge ni. A nan wajen na fara mafarkin ƙaramar yarinya tana jan hannuna za ta fidda ni daga wani rami, wanda wannan mafarkin shi ya zame min ƙa'ida kusan kullum. Na jima ina juya wanda zai zama silar fitata daga wajen. Ina juyayin ta yaya yarinyar za ta yi silar fitana a nan. Amma daga baya na yi istighfari, na tubar wa Allah, saboda shi ɗin mai yin yadda ya so ne a duk sanda ya so. Shi ya bani kariya tsawon shekaru da aka ta ɗibga min alluran da ƙa'ida ya kamata a ce na rasa hankalina gaba ɗaya ko kuma na mutu. Amma ya dawo da ni cikin hayyacina, ya kuma dawo min da hankalina. Lalle shi ke raya matacce. Ban yarda na nuna musu farfadowa ta ba. Wani hikima ta Ubangiji, duk sanda suka zo suka min allura da suka saba, zan ji babu daɗi, zan fita hayyacina. Sai dai bana wuce minti 20 sai ta sake ni. Ban san daga ina Ubangiji ya saukar min da wannan ni'ima tasa ba. Ban sani ba ko addu'ar da nake yi ne. Ban sani ba ko a rayuwata ta baya ina da wani kyakkyawan aiki da Allah ya duba ya bani wannan kariyar. Wannan ita ce rayuwata tsawon shekaru 20 da wani abu da na yi cikin wannan gidan. Wani irin dum gaba ɗaya Kaltum ta ji kanta yayi. Hawaye ne kwance shaɓe-shaɓe saman fuskarta. Kallon baiwar Allah take tana murgina kai hagu da dama. Ta kasa faɗin komai. Ta kasa cewa komai. Tausayinta da na Samir ne fal cikin zuciyarta, yayin da tsanar Momi ta cika mata zuciya. Ashe tata rayuwar ita da Umma a aljannar duniya suka yi ta? Ashe duk inda rayuwarka ta kai ga tsanani akwai wanda ya fi ka? Ashe wani maras imani idan ya ga wani sai ya nemi tsari da shi saboda gawurtar wancan a zalunci? Tamkar wata mashahuriyar barauniya haka ta dinga bibiyar bango cikin sanda san take baro ɗakin da Mamma Raihana ke ciki. Hikimar Ubangiji ta sanya ranar gidan kamar an yi shara. Duhun magariba yana shigowa, zirga-zirga ta ragu sosai. Ƙwalla fal idanta, zuciyarta na mata wani irin ciwo da ƙuna take tafiya. Babu abin da ke amsa kuwa cikin kanta illa labarin Mumma. Fuskar ta a lallaɓe, kanta a ƙasa, ta gifta su. Kyauro ne ya wuce yana sababin bala'i da masifa kan barin ƙofar ɗakin da aka yi a buɗe har kawo wannan lokaci. Sai ta fita wajen gate ɗin gidan, sannan ta saki ƙatuwar ajiyar zuciya. Ta tabbatar ta yi escape, saura next step kenan. Tun lokacin da ta baro gidan bata sake samun nutsuwa ba, sai ta haɗa dukkan hanyoyin da take ganin za su zama sanadiyar fitowar Umman Samir zuwa duniyar 'yanci. Tana ji a jikinta, tana ji a jiki da zuciyarta cewa za ta sadaukar da dukkan ranta don aiwatar da wannan aikin. Babu abin da ke yawo a ranta face zallar mamaki da kuma tsanar Momi Jidda. Tunda take a rayuwarta ba taɓa katari da azzalumin mutum kuma batul irin Momi ɗin ba. Don haka ko bayan ta dawo gida bata zauna ba, ta ɗauko duk wani abu take da tabbacin zai bata gudunmuwar zane. Ana kiran a salatin farko tana kammala zanen surar fuskar Raihana, ta ɗaga shi sosai tana kallo. Tunda take a rayuwarta ba taɓa zanen da ya kama kafar wannan a kyau ba. Bata san meye dalili ba, amma ta danganta hakan da wala Allah samuwar ilimi a gare ta, saɓanin baya da take komai bisa radin kanta da kuma iya hasashenta. Ajiye takardar ta yi, ta nufi ban ɗaki kai tsaye, ta ɗaura arwala, ta fito ta fidda hijabi cikin kayanta, ta mulke jikinta da turare, ta haɗe da hijabinta da abin sallar. Kusan wannan al'adar ce a duk sanda za ta yi sallah domin samun kusanci da mala'iku. Cikin nutsuwa ta tada sallarta, Ta jima tana ganawa da Ubangiji cike da tarin addu'o'i da neman dafawar Ubangiji a duk wani motsi da za ta yi. Mamma Raihana ce a idanu da zuciyarta. Ƙila a yanzu ita ma tana can gaban Ubangijinta. Tabbas lamarinta cike yake da al'ajabi, zallar ƙudura ta Ubangiji da buwayarsa, wanda ya nuna ikonsa da kuma ƙinsa ga zalunci. Gefe ɗaya Samir ya faɗo mata a rai, shi kansa abin tausayi ne. Ya rayu tsakanin numfashi da kuma hannun azzaluma da ta cutar da halitta mafi muhimmanci da soyuwa a wajensa. Sai kuma ta ja ƙaramin tsaki can ƙasar ranta da ta tuna abin da ya faru a ɗazun tsakaninsa da Jauhar sanda suke hanyar dawowa gida. Duk da cewa cike suke da farin cikin farkawar Daɗi, amma hakan bai hana jin wani abu mara daɗi yana yawo saman zuciyarta ba. Sake jin tsakin ta yi, bata san me take ji cikin zuciyarta da ruhinta ba kan abin da ya faru. Ta rasa sunan da za ta bashi. Bata yadda kishi ba ne, saboda ba haka ta ji ba akan Wasila sanin take ganin ta tare da Nasiru ba. Wannan ɗin ya fita daban. Sai kuma ta yi ƙoƙarin watsa lamarin gefe, ta miƙe ta tada sallar asuba wadda ta na kiranta ya kara masallatan kusa da na nesa. Ƙarfe 7 da wasu 'yan mintuna ta fita daga ɗakin ta sanye da hijabin da ta idar da sallah. Tana son ganin Biba a yau ɗin nan, dole sai ta taimaka mata da shawara. Ba ta son ta yi kwaɓa. Biba za ta fita hangen abin da ya kamata. Ko da ta shiga kicin ɗin bata taras da kowa ba. Ta yi mamakin Biba da bata fito ba, amma jikinta ya bata koma yaya ne tana gab da fitowa, tunda dama tana riga duka sauran 'yan aikin fitowar. Hakan ya sanya ta jawo abubuwan da take tunanin za a iya buƙata a girkin safiyar yau, ta fara gyara tana daga tsaye don tafi sauri. Yadda hijabin ta ke saukowa yana hana ta jin daɗin aikin ya sanya ta zare shi ta ɗora saman ƙofar kicin ɗin. Hakan ya bata damar yin komai da sauri. To masu sauraro, don jin ya wannan al'amarin zai ci gaba da kasancewa, sai ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.